Tanadi da ka faɗa zan baka da hannuna. Ina tabbatar ba tantama ka cancanta ka zama muradina. Da shi na so ya yi tsiro a zuciya ka samu gurin kwana. Zan so a ce da ni da kai a gane mun zama aminan juna. Zane zamo.
Mahmud,
Nawa?
Zo kai.
Mama? Ya naga kin fito ban ga kin fito da komai ba, ina shaidar da kika ce za ki nuna min?
Na canza shawara ne.
Wace shawara kenan, mama?
Ka jingine maganar Zahra da Hasina. Ka ɗauko maganar mutuwar ƙanwarka Fatima.
Mama, Fatima ba ta mutu ba, ina makaranta fa kika gaya min.
Haka ne, amma ba Zahra da Hasina suka kashe ta ba.
Waye ya kashe ta?
Mummunan ƙaddara.
Waye sanadi?
Ina son ku yi fitina da Zahra, amma ba yanzu ba. Sai kakarta ta mutu, mahaifiyarta ta dawo gida.
Mama, kin jefa min zargin Hasina, kuma kin sanya min tsoron Hasina ita da Zara a cikin raina.
Haka shi ya fi dacewa da kai.
Yayi Mahmud, tun da muka rabu ban ƙara ji daga gare ka ba.
Ina cikin gagarumin matsala.
Me yake faruwa?
Ba ni da lafiya.
Me ke damun ka?
Zuciyata ta kumbura gab take da ta fashi.
Akan me?
Yanda na zaci so ba haka na same shi ba.
A ya ka same shi to?
Na same shi cike da tarin matsaloli. Na yi zaton daɗi mai ɗorewa a cikin soyayya, sai na ga tarin matsala ne a cikinsa.
Yaya Mahmud, kar ka manta duk halin da zaka shiga ni mai ƙaunar ka ce.
Ki dinga tunawa da Zara.
Akan me zan dinga tunawa da ita?
Saboda ita ce tarnaƙin da ta dabaibaye mu gaba ɗayan mu.
Zara ba matsala ta bace.
Kada ki ɗauki haka a ranki.
Ni bata dame ni ba. Na san ta samu gurbi a zuciyanka, amma a sannu zan cire ta.
Ba za ki iya ba.
Ko? Za ka gani.
Ina son Mahmud fiye da yadda nake son kaina. Ina ƙaunar sa fiye da yadda uwa take ƙaunar jaririnta. Na yi masa ɗanyen so. Yanzu kuma ina son sa. Soyayya da ban taɓa yi wa wani abu a rayuwata ba. Wani sirrin so ne wanda ban san shi ba? Wace bauta ce a so wacce ban yi ta ba? Wani mataki ne a so wanda ban hau shi ba? Kyau na matsanancin kyau ne, kowa ya shaida. Yanzu haka zan yi asarar ɗanyen kyan nawa? Haka zai tashi a banza? Ba zai yiwu ba. Dole Laila ta zaɓa, ko Mahmud ko mutuwa.
Ba nuka da ke cikin jakarki.
Saboda me?
Kawai dai na ce ki bani.
Mahmud, ina son kaso mai rikitarwa. Ina son kaso mai gigitarwa. Ina kuma son kaso mai zautarwa.
Ni ma ina son ki kwatankwacin haka, amma ki bani wukar.
Me yasa za ka hana ni aikata abin da na yi niyya?
Saboda na isa ne.
Wallahi tallahi kai kaɗai ne ka isa ka hana ni abin da na yi niyya, ba don haka ba wallahi tallahi ba wanda ya isa.
Na ji, na gode. Ni dai na saki ban da ke ciki. Ki bani mana na ce. Yanzu ki koma gida ki zauna ki jira ni.
Ka yi sa'ar soyayyar mu. Shi yasa jiji da kaina ya ƙi tasiri a kanka, ba don haka ba wallahi sai na cika burina.
Na gode.
Hasina. Na'am. Na rasa gane wani taɓo ne aka manna min, wanda ni bana iya ganinsa, amma mutane kan iya ganinsa.
Garari dai muna ciki daga ni har ke, wani hanya za mu bi mu kuɓuta?
Kuɓuta? Laifin mai muka yi da za mu nemi hanyar kuɓuta?
Zara, ki daina nuna kamar baki san komai ba.
Hasina kenan, dole na nuna ba abin da na sani saboda gaskiyan kenan, ba abin da na sani.
Tunda mutane suna iya ganin tambarin da ke goshinki, ba za ki ci balas ba.
Ba abin da zai faru, Hasina.
Akwai abin da zai faru, ni ma ba zan tsira ba, ballanta ne ke.
Yanzu me abin yi?
Mu koyi yadda za mu tunkari abin da zai faru da zarar maman Mahmud ta fasa kwai.
A'a Hasina. Idan ta zo ta fasa kwan abin ya zo ya fi ƙarfin mu fa, ya za mu yi?
Sai mu yi tunani na gaba.
A'a. Allah na ke roƙo ya ɗauke rumfashinta kafin ta fasa kwan nan. Don mutuwar ta ce kawai za ta hana wannan kwan fasuwa.
Mama?
Na'am.
Ina so na gana da Hasina ta inda ba wanda zai ji mu, ba wanda zai gan mu, ko da Zara ce kuwa.
Me yasa ka damu da sai ka gana da Hasina ne, Mahmud?
Hakan yana da matuƙar muhimmanci, mama.
Kada ka yi tsammanin samun satan ansa daga gare ta.
Saboda me, mama?
Bakin su ɗaya da Zara. Ka gan kuwa ba za su taɓa tona wa kansu asiri ba.
Tsautsayi zai iya sa ta fasa kwai ta gaya mu.
Ni da na san su, ni nake tsoron haka da su. Ai kai baka san su ba.
Mama, shi yasa nake so na san su yanzu.
Babar Hasina aminiya ta ce, amma duk da haka Hasina za ta iya kashe ni.
To, ai ko da na kashe ta, mama. Mama, dan Allah ki min izini na gana da Hasina.
Duk abin da ya kamata in gaya maka kan Hasina, na gaya maka. Amma ka je ku gana. Allah ya kaddara saduwar mu.
Ai ba mutuwa zan yi ba. Yauwa Hasina.
Na'am mama.
Yauwa, dama neman ki nake yi.
To lafiya dai ko?
Lafiya kalau. Dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
To kuma gashi yanzu sauri nake ana jira na, sai dai mu haɗu a gidan Makama da yamma.
To shikenan, ba damuwa. Kamar ƙarfe nawa?
Kamar ƙarfe 5 yayi?
Eh, yayi.
To shikenan, sai mun haɗu.
Mama! Mama! Mama!
Mahmud, lafiya?
Lafiya na ga Hasina yanzu ta fita hannunta da jini kuma da wuƙa a hannunta?
Lafiya lau, kaga kazan ka ce ɗazun ta kusan macewa, shi sa ta shigo sai ta yanka.
Kuma shine mama kuma sai ta fita da hannunta kuma duk jini bata wanke ba?
Gaggawa take, kaga ga ruwa can na sa mata buta. Sauri take.
Yanzu ina zaki, mama?
Anguwa zan yi. Kuma kaga kazan tana kicin. Ko za ka fige kafin dawo?
To bari in rage miki aiki mama, in je in fige.
Sai na dawo.
Laila, ya koi da mama?
Amma bata ce ma komai ba ne?
A'a, bata gaya min ba.
Kuma ka je wajen ta?
A'a, ban je wajen ta ba.
To in ma ka je ta gaya maka cewa an sa ranar mu ne da kai nan da wata ɗaya.
An sa ranar mu? Ban gane ba. Gaskiya din aka yi min haka, gaskiya ban san da wanne ido zan kalli Zara ba.
Gaskiya Zara ta wuce gona da iri, bari in fito maka a mutum, ni fa na tsana Zaran nan.
Kin tsane ta kuma?
Haka na ce sai ni.
Kina cikin hankalinki kuwa, Laila?
Ba za ka tabbatar da ina cikin hankalina ba sai ka haɗa ni da Zara. Wallahi wallahi sai ta riga rana faɗuwa.
Akan me kuma me ta yi miki?
Ita take ƙoƙarin raba ni da kai, don haka ba zan zuba mata ido ba.
Dan Allah, dan Annabi ki bar wannan magana, kin ji Laila? Dan Allah ki bar wannan magana.
Idan har kana son na bar wannan magana, sai dai in ka cire Zara a ranka.
To in na cire ta a raina, ya zan yi da kaddarar ta haɗa ni da ita? Hasina.
Na'am.
Kin san me yasa na kira ki?
Ina jin ka.
Magana nake so mi da ke game da Zara.
Ina jin ka.
Me kika sani game da Zara?
Sani iri-iri ne, wani irin sani kake so game da ita?
Ina so ki bani labarin Zara. Wace ce Zara?
To, Zara dai ba wanda bai san mahaifinta a garin nan ba. Kuma Zara ta fito daga gidan tarbiyya. Ba na tunanin akwai wani abu da Zara za ta yi mai muni.
Kinga, dan Allah so nake ki gaya min tsakani da Allah, wace ce Zara?
Zara dai kowa ya sani ba ta kula maza, ba ta shaye-shaye kuma ba ta sata.
Saboda ƙawarki ce shi yasa zaki faɗa haka?
Gaskiya ɗaya ce wacce na gaya maka a nan, idan kai gaba ma haka za a gaya maka.
To me ta taɓa aikatawa mai muni wanda za a kyamaci aurenta?
Gaskiya ban sani ba.
Zara ba ta da aminiya sama da ke, don haka ba zan yarda ba ki sani ba.
Ƙarya kake so in gaya maka?
Ba wai ina nufin haka ba, amma kin san komai. Zan waiwaye ki, ki jira ni.
Zahara?
A'a, Hasina, manyan mata. Ya da zuwa ba sanarwa ne?
Wallahi.
Lafiya dai?
To, lafiya. Kin san Mahmud ya fara tambaya ta akan rayuwanki? Tun yanzu kuma yana neman ya ƙure ni?
Me ya tambaye ki?
Halinki da kuma tarihin rayuwanki.
Me kika ce masa ke kuma?
Ba komai na gaya masa ba saboda rayuwarki fari da baƙi ce.
Good.
Amma bai haƙura ba, sannan ni ma ya ce sai ya tuhume ni.
To bari ki ji. Idan ya tuhume ki ya ji wani mummunan labari a kanki, to kin tarwatsa ni.
Ya kamata mu samu abin da za a faɗa wanda za a yarda da mu.
Ai Hasina, kin kasa gane mutanen nan ne. Ko me za mu faɗa, kowace gaskiya za mu faɗa, ba fa za su taɓa yarda da mu ba. Saboda ko da mun faɗa, mutuwar Fatima ƙanwarsu za ta zo ta lalata komai.
Har yanzu Maman Mahmud bata faɗa mishi abin da ya kashe Fatima ba. Idan ya sani, me kike tunanin zai faru?
Ai ba wannan ya kamata ki tambaye ni ba. Ya za a yi mu toshe bakinta don kar ta faɗi komai shine abin da ya kamata ki tambaye ni.
Bakinta ba zai rufu ba, in dai har tana numfashi to sai ta gaya mishi.
Turƙa shi.
Laila, me yasa kika biyo nan? Me zan miki?
So nake ka mun kwatancen gidan su Zara ko kuma ka kai ni.
Me zaki je ki mata?
Zan je in nuna mata kuranta.
Ke, kin san Zara fa ba baƙuwar zafi bace ba, duk wani bala'i da masifa ita ma masifa ce da bala'in duk ta iya.
Ai wallahi ba ta kai ni ba.
Okay, haka kika ce?
Eh.
To shikenan, ga fili ga mai doki. To shikenan.
Mahmud, ka gaya min gaskiyan al'amarin da yake faruwa. Idan auren mu zai yiwu in sani, idan ba zai yiwu ba ni sai na tafi next level.
Me kike nufi da haka? Menene next level?
Idan na tafi zaka sani.
Zara, ban taɓa ƙaunar wata ƴa mace a duniya ba yanda nake ƙaunar ki ba.
Na yadda.
Ki bar komai a nuna, na san abin da zan yi.
Ai dama komai a hannunka yake, amma ban ga alamar za ka yi wani abu ba. Idan har ba za ka iya ba, ni ka bani dama.
Ke da ake zargin ki da abubuwa da dama, damar me za a baki? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya? Assalamu alaikum. Mama? Sannu mama. Mama?
Na je na samu Hasina mama, mun yi magana.
Mahmud, me ta ce maka?
Ta gaya min ko wace ce Zara. Ta siffanta min ita da duk wasu siffofin mutanen kirki. Amma mama, zuciyata bata amince ba.
Mahmud, jiya da ka kai daga wayonka, baka isa ka ji sirrin ɗaya daga cikinsu a bakin ɗinsu ba.
Saboda me, mama?
Kai ne baka san su ba, cikakkun makirai ne.
Mama, me zai hana ke ki sanar da ni?
A taƙaice dai bari in gaya maka wace ce Zahra. Zahra da kake gani dai mayya ce. Ita ta kama ƙanwarka Fatima, ta aika ta har lahira. Shin za ka bari ran ƙanwarka ya tafi a banza? Za ka iya auren Zahra? Za ka yarda wata ta kashe maka ƙanwarka ta ci bulus? Za ka iya yafe ma Zahra har ku rayu ku zama aure tare?